Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم يا معلم إبراهيم علمني، ويا مفهم سليمان فهمني، ويا مؤتي داود ولقمان الحكمة آتني الحكمة وفصل الخطاب. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake ara mana rayuwa kuma ya sake sada mu ta wannan fili, ta wannan mumbari, ta wannan dandamali kai tsaye inda muke ban gishiri na baka manda, wato al'akhdhu wal ata. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu ya kuma ƙara mana ilimi mai amfani da basira da fahimta da kuma uwa uba aiki da ilimi da kuma wato riƙo da shi. Kamar yadda muka sani dai, wannan addini ya ginu akan nasiha, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadith, wato hadisin Abu Ruqayya Tamim ibn Ausin Darai radiyallahu anhu, inda yake cewa addinun nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Cewa wannan addini gaba ɗayansa nasiha ce, gyara kayanka ne. Suka ce nasiha gawa? Ya ce nasiha ga Allah subhanahu wa ta'ala, nasiha ga littafin Allah, nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nasiha ga shugabannin musulmi, kuma nasiha ga musulmin gaba ɗayansu. To watakila wani zai tambaya, ta ƙaƙa za a yi nasiha ga Allah ko nasiha ga manzon Allah a yau? Nasiha ga Allah ita ce imani da Allah da kuma kaɗaita Allah da bauta wa Allah da bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da kaucewa haramiyarsa da kuma tabbatar masa da haƙoƙinsa da siffofinsa da sunayensa. Wannan shi ake nufi nasiha ga Allah kacokan a dunkule. Hakanan yin riko da littafin Allah tun daga ƙoƙarin koyansa da karanta shi da fahimtarsa da kuma uwa uba aiki da shi, wannan ita ce nasiha ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyarwarsa, sanin tarihinsa, aiki da sunnarsa, kaucewa haninsa, wannan an yi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasiha ga shugabanni, wato na farko yi musu addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya riko da hannunsu, Allah ya nuna musu gaskiya, Allah ya gyara su, Allah ya kimsa musu imani. Saɓanin abin da mafi yawa suke yi na tsinewa shugabanni da ɗebe musu albarka da yi musu tofin alatsi ne, wanda ko da ba tsinannun ba ne, yau wannan ya tsine musu, wance ya tsine musu, wance ya kwashe musu albarka, sai su dawo su zama tsinannu, kuma su yi muku aikin tsinannu ba yadda kuka iya. Amma a musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya sunnanta mana shine yi wa shugabanni addu'a. Khiyaru a'immatikum alladhina tad'una lahum ko tusalluna lahum wa yusalluna lakum wa tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Wato shugabanni mafi alkhairi zababbu a cikin ku su ne waɗanda kuke musu addu'a suke muku addu'a, kuke ƙaunarsu suke ƙaunarku. Akasin haka kuma su ne wato mafiya sharri. A kullum shugaba nasiha ake masa, kuma nasiha duk lalacewarsa. Abin da zai tabbatar mana da wannan, a duniya dai ba taɓa yin lalataccen shugaba irin Fir'auna ba. Mu a wajenmu musulmi, kamar yadda Ƙur'ani ya zayyana mana, domin ya fito ya ce shine ubangijin ma ɗungurungun. In ma akwai wani ubangijin to shine ƙolu ƙolu, shine babba, ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Amma duk da wannan tsiya ta Fir'auna Da shaƙiyanci da lalata, Annabi Allah subhanahu wata'ala da ya tashi tura masa Annabi Musa da Haruna, sai ya ce faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu ya tadhakkaru aw yakhsha. Idan kun je ku gaya masa magana mai taushi, magana mai laushi, watakila ya wa'aztu ko ya ji tsoron Allah. Allah ya san Fir'auna ba zai wa'azantu ba, kuma ya san ba zai ji tsoronsa ba, ya san ɗan wuta ne, ya san a kafiri zai mutu. Amma don a nuna mana yadda ya kamata a yi wa shugabanni nasiha, Allah ya ce wa Annabi Musa da Haruna su gaya wa Fir'auna magana mai taushi, magana mai laushi, watakila wato ya wasu ko ji tsoron Allah. Saboda haka wani lokaci mu muke ziga gwaiwa ta hau ƙaya, mu muke ingiza mai kan turuwa, mu muke bakinmu shi yake lalata shugabanninmu. Ko da za a yi musu nasiha ɗin, to ba ta gatse-gatse da cin mutunci da cin zarafi da ɓatanci, yadda za mu ji wasu wal iyazu billah har kafafen yada labarai za su shiga su yi wa shugaba tsirara, su yi masa tereren bankaɗa. To yanzu ko kai ne a gidanka da 'ya'yanka da matanka, dole watakila kana da kurakurai a cikin gida wajen harkar tafi da gida, wajen mu'amala da iyali. Kawai sai ɗanka ya fita kasuwa ko ya fita masallaci yana maka tereren bankaɗa, yana ai wallahi baba kaza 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 kaza, abin da yake yi ba kyau. Ko kana cikin mutane ko kana wajen abokananka, ɗanka ko matarka wani ya zo ya ce baba ka ji tsoron Allah, abu kaza da kaza da kaza da kake yi ba daidai ba ne, za ka ji daɗi? Saboda haka mu fahimci yadda ake wa shugabanni nasiha, ya 'yan uwa. Ba musulunci ba ne fito na fito da shugabanni a kowane lokaci. Abin da ya wajaba mai musu nasiha, amma da girmamawa, kuma mu yi daga mu sai su, ko kuma mu gaya waɗanda suka isa su gaya musu. Sannan nasiha wa ammatihim, ga gama garin musulmi, kowa da kowa. Wato dabitun an-nushi, ka'idar wannan nasiha ita ce an tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsik. Duk abin da kake so wa kanka ya zama kana so wa ɗan uwanka musulmi, abin da duk baka so wa kanka ya zama baka so wa ɗan uwanka musulmi. In kai haka ka yi wa musulmi nasiha. Allah ya sa mu dace. Da wannan ɗan tambihi za mu je ga tambayoyin da muke da su a rubuce kafin mu fara karɓar na wayoyi. Tambayar mu ta farko daga wata baiwar Allah daga ƙasar Saudiya, wacce ba suna, take cewa ita dai wato tana cikin matsala da damuwa da takura. Allah ya yi matsalarta da mijinta, inda take cewa an yi mata aure irin na zumunci, amma kuma asali ba ta son mijinta, sai dai kawai ta yi haƙuri da yadda ƙaddara wato ta same ta. Bayan an musu aure sai kuma ka samu wata ƙarin matsala cewa mijin nan baya iya gamsar da ita a harkar wato auratayya. Ta yi ta yi ta yi ya nemi magani idan cuta ce, amma shi bai ɗau magana da muhimmanci ba, galibi yana burus da maganar. Kuma ta yi ta yi ya sauwaƙe mata yaƙi. Don haka sai ta gudu, ko ta gudu ko ta tafi Saudiya. Asalin auren tana cewa a Najeriya aka yi musu, amma dai dama ita asali haifaffiyar Makka ce, da babansu da iyayensu wani dalili yasa suka koma gida aka yi mata aure a can, kuma daga baya Allah ya wa mahaifin rasuwa. Don haka ta gaba za ta iya ba ta koma can. Yanzu kusan shekara guda tsakaninsu da wato auren da ita da mijinta, kusan shekara guda. So shine take tambaya, ita tana cikin halin damuwa, ita auren nata dai ya zama kamar ragaya, ita ba mara aure ba, ita ba mai aure ba, ya za ta yi kuma mai mafita a gare ta? To wannan matsala idan yadda wannan baiwar Allah ta rubutu haka take, to abin da yake wajibi na farko a kanta, tunda ta yi ta yi ta yi mijinta ya sauwaƙe mata yaƙi. Na farko dai tafiyar da ta yi zuwa Makka, idan ta yi da izinin mijinta To shi kenan, wasalam wa kitabihi. Idan kuwa ta tafi ba da izininsa ba, to tana cikin saɓon Allah, wajibi ne ta gaggawa ta koma kuma ta nemi yafiyarsa. Ɗaya kenan. Na biyu, babu wanda zai iya kashe aure sai mutum biyu, ko dai miji ya saki ko kuma alkali ya raba. Don haka idan ta yi ta yi ta yi miji ya sauwaƙe mata yaƙi, sai ta kai ƙara wajen alƙali. Amma kafin nan ya kamata ta yi addu'o'i na neman zaɓin Allah, istikhara, Allah ya zaɓar mata abin da ya fi alkhairi. Ita istikhara, kamar da hadisi ya nuna, mutum ya alwala, ya sallah raka'a biyu, a ƙarshe ya yi addu'a ta neman zaɓin Allah. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر كذا وكذا خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أنه شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه وقدر لي الخير حيث كان ثم رضيني به. A taƙaice wannan ita ce addu'ar istikhara, wanda a dunkule kirari mutum yake wa Allah da jinjina ga Allah da mai da al'amura zuwa ga Allah da neman zaɓin Allah subhanahu wata'ala a kan al'amarin da ya sa kake istikhara ɗin. Idan al'amarin alheri ne a duniyarka da lahirarka da rayuwarka da makomarka, Allah ya tabbatar da shi. Idan ba alheri ba ne, Allah ya kaɗar da shi, ya kautar da shi, ya tabbatar maka da alkhairi duk yadda yake. To duk mutumin da ya wannan ya maimaita maimaita, insha Allahu Allah zai masa zaɓi na alkhairi. Musamman ma da yake kin ce kina Saudiya ko kina Makka, ga ki a gindin magani, ki yawaita zuwa ɗakin Allah, ki yawaita tsawafi da wannan niyyar, da shan ruwan Zamzam, da yin sujjada, da wato yi wa Allah magiya. Idan auren ku ci gaba da aurenki da wancan miji naki alheri ne, Allah ya tabbatar ya gyara. In kuma ba alheri ba ne, Allah ya raba. Illa iyaka mafitarki kawai shine ki koma ki kai ƙara kotu. Idan ya ƙi ya sake ki kenan, ki kai wa alƙali, alƙalin ya gamsu da dalilai sai ya raba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma kafin nan, tunda dama dai ana yin aure da alwali, ya kamata ki je ki gaya wa waliyin da ya ba da auren ki ga matsala, ga matsala, ba wani batun kunya. Saboda idan kika yi kunya ki za ki kwanciki. Don haka a lura da wannan sosai, kamar yadda na faɗa a ƙarshe kuma ne muke addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba da mafita. Ina jin muna da wani akan layi. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Marhaba.
Na karamakallah. Kana lafiya?
Lafiya hayyan, wace ce?
Ya aiki, Hajiya Hadiza ne.
Tawo, daga ina?
Daga Makka.
Marhaba. To Hajiya Hadiza ta rasa layi, sai dai a sake bugowa. Saboda haka a wannan dai kamar yadda nake bayani a taƙaice, baiwar Allah, abin da ya kamata ki kenan, kuma a ci gaba da addu'a, kada a yanke tsammani. Allah ya sa mu dace. Sai kuma na gaba da yake cewa salamu alaikum malam, menene ina da tambaya ko menene fassarar Imran? To Imran, in ana tambaya akan suna na Imran, suna ne na wani bawan Allah. Idan kuma ana tambaya akan ainihin ma'anarsa ta Larabci, wato raya abu, abin da yake matacce ko kuma wanda yake dab da mutuwa, galibi kamar raya gida ko raya gari ko raya wani abu, shi ake kira kamar at-ta'mir asali, kamar da Allah ke cewa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Na'am. Marhaba, marhaba.
Alo, ma Rabi ne daga Saudiya.
To Mallam Rabiu, muna lafiya?
Yawa, to a lafiya alhamdulillah, ina malam barka da.
Madalla, akwai tambaya?
Yawa, tambaya ta shine malam.
Na'am.
Mutum na yi aure daga Najeriya, ni na zaune ne a Saudi Arabia.
Haka.
Sai na aure daga Najeriya, sai na sa aka kawo matar.
Satin ta ɗaya da zuwa matar nan, sai iyayenta suka turo, sai suka ce sai ta koma gida, sai ta koma gida. Sai na ce to ya za ta koma gida? Sai suka nemi sai in ba ta takardar ta. Sai na ce to ni kuma sai su biya ni abin da na kashe. Yanzu yau shekara 8 kenan muna haka da ita. Muna
Ta koma din ko bata koma ba?
Bata koma ba, tana nan Saudi Arabia, amma ban san garin da take ba. Bata koma ba, sun ce sai
ba kwa tare?
Ba ma tare. Sati ɗaya da zuwa suka ce sai ta koma gida.
Me yasa suka ce ta koma?
Wallahi ni ban san menene dalili ba. Ko da ma ba sa so ne suka kuma karɓi kuɗi na suka abin nan, sai da na sa aka kawo ta, sannan sai suka ce sai in ba ta takardar ta. Shekara 8 kenan, ni kuma na ƙin ba ta takardar, kuma sun ƙi su biya ni kuɗi na da na kawo ta.
Kuma kai baka san inda take ba?
Wanda ban san garin da take ba yanzu haka, amma an ce tana garin nan.
To Allah ya sauka, Allah daidaita.
Amin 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 malam, amin. To shi ne nake neman mafita, menene mafita?
To insha Allah za a ji.
To.
Na'am. Salamu alaikum.
Salam. Alaikum assalam. Akramakallah.
Marhaba.
Hajiya Hadiza ne.
To kin dawo?
Eh.
Me tambaya?
Tambaya ta da Allah ina tambaya ne, akwai wata ce tana bi na bashi. To bashi nan ya kai ₦1000 na Najeriya.
Na'am.
To Allah ya mata da bashi take bi na.
Eh.
Bashi.
Hello, ina ji.
To akwai wata take bi na bashi ne. Ya kai ₦1000 kamar na Najeriya. To kuma kuɗin nan Allah ya mata rasuwa, ita wacce take bi na bashi. To kuma ya zan yi da kuɗin?
To insha Allah za a ji amsa.
Kuma tambaya ta ta biyu, a karamakan lahu. Tambaya ta ta biyu. To ina yawan mafarki ne haka da harafin ayoyin Alkur'ani.
Kina
wani sa'in kuma zan yi mafarki da ayar Qur'ani.
Kamar yaya?
Kamar haka sunayen Allah haka ina mafarki da shi.
Kina karanta ko kina ganin su kawai?
Eh, wani sa'in ina karanta, wani sa'in kuma hakan na gani ne.
To.
Eh.
To insha Allah za a ji amsa. Hello?
To na gode.
Na'am. Muna da wani ko? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, an yana lafiya?
Marhaba marhaba, wace ce?
Umma Isa daga Riyadh.
To. Akwai tambaya?
An yana lafiya?
Alhamdulillah, akwai tambaya?
Ya aiki?
Akwai tambaya?
Aiwa, yana tambaya ne da a game da mutanen da suka je dawafi suke magana, suke rance a cikin dawafinsu.
Na'am.
Maganar da bata shafi addu'a ba, bata shafi dawafin ba.
To.
Haka ne suna dawafi suna yawan zance haka.
To insha Allah za a
Ya matsayin dawafin su yake?
Na'am. Madalla.
Aiwa, shi ne tambaya ta.
To alhamdulillah. To muna bayani akan ma'anar Imrana kamar da wani ya turo. Imran, duk da cewa Laraba na ce al'asma'u la tu'allal, wani lokaci suna ba za ka iya bashi ma'ana ba, kawai sai dai ka bashi yadda yake. Misali kamar suna Ibrahim, duk da babban suna ne na babban annabin Allah, amma suna ne misali ba ma na Larabci ba. To amma Imran shi kansa ba suna ne asali na Larabci ba, kamar yadda ya zo a cikin suratu Ali Imran din. Amma idan an kalli kalmar da Larabci kamar da na faɗa, wato raya abu ko kuma bunƙasa shi, shine Imran, kamar Imran al-Buyut ko ta'mir al-masajid, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi, kamar da ayat Qur'ani ta faɗa, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, da sauransu da sauransu. Suna ne dai mai kyau kuma suna ne babba idan ana tambayar wato asalinsa ko kuma raɗa shi. Wannan yake tambaya cewa malam, akan cewa in mutum bai biya sallar asuba ba har rana ta fito, sai ya bari har gobe kamin ya yi sallah sai ya biya. To shi akwai matsala?
Akwai matsala mana, bawan Allah. Wannan karatu ba haka yake ba. Yawwa, ita sallah idan ana binka bashinta, ko da yake ra'ayin malamai ya kaskashi biyu. Akwai malaman da suke ganin in ana bin mutum sallah bai yi ba, wato zai rama ta ko nawa ne kuma ko shekara nawa. Akwai kuma waɗanda suke ganin ba zai rama ba. To magana dai tsaka-tsaki, wallahu alam, idan mutum ya ƙi yin sallah da gangan, yana ji yana gani ba wani uzuri, ƙurum ya yi watsi da sallah, to wannan ya zama kafiri da nassin Alƙur'ani. Saboda Allah subhanahu wataala ce fa in tabu wa qamu salata fa ikhwanukum fid din. Idan kafirai sun tuba sun tsaye da sallah, yan uwanku ne na addini. In ba su yi ba kuwa, kaga mafhumul mukhalafa na wannan aya, ba yan uwanku ba ne. Haka na hadisi ya ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salatu faman taraka faqad kafara. Don haka dai da yawan malamai sun tafi akan cewa wanda ya bar sallah da gangan to ya bar musulunci. A waɗansu kuma waɗanda suke da akasin wannan fahimta cewar in dai ba ƙaryata sallar ya ba, kawai dai shaidanci ne da sakaci suka sa ya bari, to wannan mai saɓo ne, don haka tana nan a kansa. To amma dai abin da ya tabbata hadisi cewa man nama ani salati aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha, wanda bacci ya ɗauke shi bai yi sallah ba, ko ya manta ko wani abu ya zo ya dugunzuma masa lissafi bai yi sallah ba, to duk lokacin da ya tuno ta ko ya farka, to shikenan sai ya biya ta. Wa aqimi salata li dhikri. Kuma duk sanda mutum ya tuno zai biya, ba sai gobe ba. Yau waɗannan wannan ga ra'ayin malaman da suke ganin ana mutum salloli da yawa, to in ya zo kafin ya wata sallar sai ya biya wannan sallar. Amma dai kamar yadda ne bayani, duk sanda ya tuno zai tashi ya sallar kurum, ya yi ƙoƙari ya musamman ma idan sallar kaɗan ce bata wuce ta kwana ɗaya ba, kamar yadda malamai ke cewa sai ya rama ta kafin sallar da ta zo. Na fata an gane. Sannan kuma shi dai mai wannan tambaya ke cewa wai neman budurwa haram ne, a domin ya ji wasu na cewa haram ne daga Najeriya. To ban gane da abin da kake nufi da neman budurwa ba. Idan kana nufin neman auren budurwa, waye haramta? In kuwa kana nufi nema ne na gaba da Fatiha, to wannan ai ko ba gaya maka ba, bawan Allah, ka san haram ne. Saboda haka in dai magana ce ta aure, babu wani shamaki tsakanin neman budurwa ko neman bazawara. A kawai da ita bazawara a tabbatar ta kammala idda kafin a shiga neman aurenta. Budurwa kuwa ba ta da wani haddi. Za ka iya neman aurenta ko ƙarama ce ko babba, gwargwadon yadda iyayenta da waliyanta suka amince a bisa maslaha. Mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri budurwa 'yar shekara 9, mun ga kuma ya auri bazawara 'yar shekara 40 ko ma fiye da haka. Misali akwai waɗanda suka fi na Khadija, irin su Zainab bintu Khuzaima, irin su Ummu Salama da makamantansu, kusan duk shekarunsu sun tafi. Don haka babu wani haddi ga shekarun neman budurwa, matuƙar dai wato ta kai marhala ta tamyizi da kuma idraki. To haka kuma wannan yana tambaya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ina neman ƙarin bayani akan hamma, domin wai shi idan ya yi hamma yakan ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, amma na ji an ce ba haka ake cewa ba. To lallai kam ba haka ake cewa ba, bawan Allah. Idan an yi hamma rufe baki ake. Hamma dai galibi shaidan ne ke kawo ta. Atishawa kuma daga Allah subhanahu wata'ala take a addinance, ko da yake a likitance ana ga wata matsala ce za ta samu huhu, sai mutum ya yi atishawa a fitar da ita saboda wato girman huhu da kuma matsayinsa da aikinsa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu ya kuma ba mu ilimi mai amfani. Za mu ɗan tsahirta.
Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man iktafa atharahu wa ihtada. Amma ba'du, assalamu alaikum. To alhamdulillah, kamar yadda nake bayani akan tambayar wani bawan Allah da ya yi, na fata ya gamsu akan cewar shi neman aure ko budurwa ko bazawara duka wato ya danganta da yarjejeniya da kuma amincewa da kuma yadda da juna. Kamar yadda na faɗa, budurwa ba ta da wani kandagarki in dai ta kai munzalin a nemi aurenta, kuma amincewar iyayenta ko waliyanta. Bazawara ita ke da ƙaidi, take da wato wasu sharuɗa. Allah ya samu dace. Sai tambayar da muka samu daga Hajiya Hadiza daga ƙasar Makka kenan ko Saudiya, tana cewa wata na bin ta bashi na ₦1,000 kuma ta mutu. To Allah ji kan musulmi. Sai ki ƙoƙari wannan ₦1,000 sai ki aika wa magadanta. Wannan shine abin da yake a kanki. Idan kin san magadanta kuma za ki iya musu aike, shikenan sai ki aika musu. Wannan ₦1,000 ta zama ta fita daga zimmarki. Idan baki san magadanta ba, ko kuma kin yi kin yi kin kasa wato kaiwa gare su, to sai ki mata sadaka da niyyar Allah subhanahu wata'ala ya kai mata ladan. Insha Allah idan kika yi haka kin abin nan. Amma ko kin yi sadaka daga baya kuma sai kika gano magadanta, to sai kin ba su wannan sadakar kuma ladan ya zama naki. Allah ya samu dace. Sai Malam Rabiu shi ma daga Saudiya da yake maganar cewar ya auri mace daga Najeriya ya kawo ta inda yake zaune, kuma aka nemi ya sake ta bayan sati guda, shi kuma ya ƙi. Yau kimanin shekara 8 kenan a auren nasu da ya zama jemagi. Shi bai saki ba, ita bata dawo ba, duk da cewa kamar da ya ce tana nan a ƙasar da yake ko ma a garin da yake. To da yawa musamman mutanenmu mazauna wato ƙasar Makka, wasu suna wasa da aure. Mace sai ta je ta yi aure akan aure, ta yi aure akan aure. Wata kaga tana da maza guda 3 sai ka ce karya, ko guda 4 ko ma fiye da haka. Tana da miji a garinsu can da ta tau, tana da miji a watakila Jidda, tana da miji watakila a Riyadh, tana da miji a wannan al'amari wato ba ƙaramar ƙazanta ba ce. Kuma wallahi duk matar da ta yadda ta mutu da irin wannan, to ta kuka da kanta, ta tafi lahira da lasisi, in ba ta yi wasa ba jahannama ko burki babu. Haramun ne a yi aure akan, ba ma a yi aure akan aure ba, a yi aure cikin idda ko cikin takaba haramun ne, ballantana wacce ta je ta yi aure akan aure. Saboda haka wannan wato jan hankali ne gaba ɗaya. Allah ya haramta yin aure akan aure. Wal muhsanatu minan nisa'i, haramun ne, haramun ɗin kuma mai kaurin gaske. Sannan wannan da yake tambaya a cewar yaya aurensu suke ko yaya meye mafita. To ni ina gani tsakani da Allah, bawan Allah, yau da a ce ma ka san inda matan nan take, shikenan sai ka jajibo ta ka kai ƙararta, alƙali iya san yadda zai raba ku. Amma kai baka san inda take ba, ba za a ce dole sai ka saki ba, in dai ba akwai wani mahzur shar'i, wato wani akwai wani dalili kwakwara na shari'a da zai sa ka saki. Idan su sun damu ka saki, su ya kamata su kai ƙararka. Alƙali ya yi bincike ya tabbatar e lallai wance ta cancanci a sake ta, ko kuma ita matar da yanzu ta ji ba ta son ka, to shikenan sai ta je ta yi khul'i. A fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, sai ta je ta nemi ka sauwaƙe mata, sai ta dawo maka da wato abin da ka biya na harkar aure.
Wannan musulunci ya yarda da wannan. Amma in babu wani dalili, ba su kai ƙararka ba saboda baka cika wasu sharɗin aure ba, ita ba ta nemi ta yi hul'i ba, baka da wani haƙƙi da za a ce dole sai ka sake ta, kuma aurenka yana nan a wuyanta. Yau da a ce ta fito kaga inda take, watakila ta hanyar maslaha da shiryawa shikenan ka iya sakinta. Amma duk inda take, ko shekara nawa ne, kuma aurenka yana nan a wuyanta. Kuma idan ta je ta yi wani auren, ta zama mazinaciya, ta zama karuwa, wal iyadu billah. In tana so ku rabu, ɗayan biyun nan kaɗai shine za ta yi: ko dai ta dawo maka da kuɗin da ka kashe ko kai ɗawainiya na sadakin aurenta, kai kuma ka sallame ta, ko kuma ta kai ƙara kotu, alƙali ya bincika ya raba aure. Amma duk ko shekara nawa za ta yi tana gudun ka, matuƙar ba a yi ɗayan biyun nan ba, to aurenka yana nan a wuyanta. Sai kuma tambayar Ummu Isa daga Riyadh kenan, mai cewa mai hukuncin ana ɗawafi ana zance? To babu laifi in dai ba zancen shirme ba ne. Idan zance ne mai ma'ana, babu laifi. A hadisi yana cewa ɗawafi sallah kamar sallah ne, amma sai dai babu laifi a yi zance a cikinsa. Idan zance na larura ne ko zance mai ma'ana ne, babu laifi. Amma dai gwargwadon yadda mutum ya shagaltu da hira, gwargwadon yadda zai wa kansa asarar lada da kuma asarar ɗimbin lokaci mai albarka. Kamata ya mutumin da yake ɗawafi ya shagaltu da ambatan Allah da addu'o'i da istighfari, saboda dama ce da ba kowa yake samunta ba. A maimakon mutum ya ɓata lokacinsa yana hira. Waɗansu haka za ga suna ta ɗawafi ana ta waya, halo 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 halo. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kana magana da Shehu Zariya ne daga Saudiya.
Marhaba.
Na'am.
Akwai tambaya?
Da Allah malam, tambaya na nan shine, da Allah mutumin da ake bin shi bashin hadiya.
Bashin me?
Wanda hadiya kama shi a wajen aikin haji.
Hadaya ko fidiya?
Hadiya, hadiya.
To, ka san bambancin hadaya da fidiya ko?
To sai bai samu hali. Eh, hadiya wanda mutumin da ya aikin haji ya yi ifrad, wanda hajin ifrad ya yi.
A to wanda ya yi ifradi ai babu hadaya a kansa.
To ana da bin shi.
Wanda ya tamattu'i ko kirani shine yake hadaya.
Okay. Tamattu. To kamar okay, wanda ya yi ifrad bai da hadiya ko?
Babu. Amma idan mutum ya yi wani laifi mahdhuratul ihram, akwai fidiya a kansa.
To kamar dai wanda mutum ya yau kamar mutumin da bai sami yin jifa da kanshi ba.
Yawwa.
Wani lalura ya sa bai sami yin jifa ko da na farko da kanshi ba. To sai kuma ana bin shi hadiyan nan, to kuma sai bai samu gabatar da hadiya a shekaran ba. Ana bin shi bashi kenan koko dai ina da neman karin bayani da Allah.
Wani irin aikin hajji ya yi?
Aikin kamar tumate din ko kira din.
To. To.
Yawan. Na godiya nake.
To insha Allahu. Ok, to akwai wani akan layi ko? Hello?
Hello? Assalamu alaikum.
Na'am, na'am. Alaikum salam. Marhaba.
Malam, nake kaman kana da yara, in yara suka yi maka abu sai ka dinga ce subhanallah ko kuma ka ce wayyo Allah na.
Wace ce? Wace ce?
Zainab Muhammad daga Gabon.
Zainab daga Gabon. Na'am.
Eh.
Aha.
Malam, nace kaman kana da yara hakan na a gida, in sun yi maka abu sai ka dinga ce subhanallah ko ka ce wayyo Allah na. Menene ina son san faɗan wannan abu da yake yi ko da wani abu ne, ina son ƙarin bayani.
To insha Allah malama Zainab. Madalla.
Madalla.
To akwai wani ko? Hello?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam, marhaba.
Akramakallah, ina da tambaya.
Wace ce?
Ya Umma Abdullah ke daga Saudiya.
Na'am?
Umma Abdullah daga Saudiya.
Marhaba.
Aiwa, ya ina son san me hukuncin mutumin da yake auren mata malam baya kullan su.
Baya?
Baya kule.
Baya kulle.
Iyo, baya kullan matan. Kuma na biyu,
Kamar yaya baya kulle? Me suke yi?
Yani baya tsare.
Me suke yi?
Baya tsare ne, suna fita haka su je ko kasuwa ko aiki da sauransu dai da komai da komai.
To. Na'am.
Na biyu kuma, me hukuncin ita matar da mijin ya ce zai kulle ta, ta ce ita ba ta yadda ba?
To.
Yau tambaya ta uku kuma, kana bin mutum bashi kamar 100,000 haka, ta shekara a kansa bai baka ba.
100,000 na me?
Kuma 100,000 na Najeriya, ta Najeriya.
100,000 na me? To.
Aiwa, kuma kuɗin ya shekara a kansa bai samu damar biya ba, kuma in ya biya ka za ka fi da kuɗin zakka ko kuɗin da ba a hannunka ya shekara ba bai da zakka?
To.
Aiwa, su ne tambaya.
To, madalla, za a ji amsa insha Allah. To, na bayani a gurguje kan zancen ɗawafi. Kamar da bayani ya gabata, ya halatta a yi magana ɗawafi, matuƙar magana ce mai amfani, mai ma'ana, musamman kuma ta larura. Amma in ba haka ba, to bai kamata mutum ya shagaltu da zancen duniya ba. Sai wanda ke tambaya, wani ɗan uwa ke tambaya akan bikin Kirsimeti da yake tunkaro mu gab, cewa me hukuncin musulmi ya yi tarayya da Kiristoci a wajen bukukuwansu na Kirsimeti? To, addinin Musulunci dai addini ne kamilin mutakamil, addini ne cikakke wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya cika shi cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Allah ya cika addinin Musulunci, baya buƙatar ƙari ballantana ragi. Don haka bukukuwan Musulunci da ididdikan su sanannu ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi ya kwaikwayi waɗanda ba musulmi ba a al'adunsu da kuma ibadunsu na addininsu, al'adunsu da ibadunsu na addininsu, domin yana cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kwaikwayi waɗansu mutane yana cikin su tsundum ko yana tare da su. Saboda haka abin da ya shafi al'ada ce ta addini ko ibada ce irin ta addinin wasu, to bai halatta musulmi ya kwaikwaye su ko ya tarayya da su ba. Amma idan suka kawo wa mutum abinci a lokacin bukukuwansu, ya halatta in ya ga dama ya ci, in ya ga dama ya ƙi. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Ubangiji ya halatta wa musulmi ya ci abincin Yahudawa ko ya ci abincin Nasarawa in ya ga yana so, shan ko ɗaukar rai. Amma abin da yake na addinin su, misali a yi tarayya da su ko a je coci a yi wani abu tare da su ko a yanka kek ko a yi waye, wannan duk bai halatta ba. Na fata za kiyaye. Sai tambayar Malam Shehu Zaria daga Saudiya da yake tambayar akan hadaya, cewa bai samu yayi hadaya ba a lokacin da ya ɗau aikin hajjin tamattu'i. To ai Ƙur'ani ya gaya maka wanda bai samu damar hadaya ba, fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tu. Mutum zai azumi na kwana 3 a can Makka lokacin aikin hajji, sannan kuma zai azumi 7 idan ya koma garinsu. Wannan shine madadin wannan hadayar da baka samu kai ba. Sannan kuma idan ka bar wani wajibi, kamar yadda ka faɗa jifa, wani zai iya maka jifa a lokacin aikin hajji, za ka iya wakilta wani, amma baka je kayi ba kuma baka wakilta ba, musamman na kwanaki biyun nan. Na ukun wannan ƙarin falala ne, amma na kwanaki biyun nan bayan sallah wajibi. To wanda ya bar wajibi bai yi ba, akwai fidiya shi kuma a kansa. Fidiya ana yi ne saboda cike giɓin wani abin da ka bari na wajibin aikin hajji. Hadaya kuwa kamar wato layya ce ga alhaji, za ka yanka wanda ya ɗauko aikin hajjin tamattu'i ko kirani, wanda bai samu yayi ba kamar yadda aya ta faɗa, sai azumin kwana 10 a madadin wannan. Sai Malama Zainab daga Gabon da take cewa idan 'ya'yanta sun mata wani laifi takan ce subhanallah ko abin da ya kama da haka. To idan tana wannan ne saboda mamaki ko ku a'a saboda gudun kada ta yi musu mummunan baki, To babu laifi. Amma dai bayan subhanallahin kuma ya kamata ta yi musu tsawa, ta nuna musu mai kyau, ta nuna musu mara kyau a matsayinta na uwa, kada wato ta zamanto shashashar uwa. Sai kuma tambayar Malama Ummu Abdallah daga Saudiya, ita ma da take bayanin cewa wai mai hukuncin wanda baya kulle. To kulle yana buƙatar bayani mai faɗi, ba kamar yadda muka fahimci kulle ba. Kulle waɗansu sun fahimce shi mummunar fahimta. Akwai ma waɗanda suke ganin cewa dole a kulle mace, fitar da mace za ta yi sau uku ne rak a duniya, da fitowa da ta yi zuwa duniya, sai fitar da za ta yi zuwa gidan miji, sai fitar da za ta yi zuwa kabari. Akwai masu wannan fahimtar. To akwai kuma waɗanda suke ganin dole mace ta zaman dirshan a gidanta. Duk dai wato fahimta fuska. Abin da ake nufi, mace ta zauna a gidan mijinta shi ya fiye mata alkhairi, amma wannan bai hana kuma in akwai larura ta fito ba. Wa qarna fi buyutikunna, asalin ayar kulle kenan. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ku dawwama a gidajenku, in fita ta kama kuma to kada ku yi fita irin ta maguzawan farko. Don haka kaga ashe akwai fitar da ya halatta mace ta yi. Wajibi ne in akwai larura, in akwai abin da mace za ta je ta amfanar da al'umma. Kamar misali, a mace za ta je ta karantar da addini, ko za ta je ta koyar da likitanci, ko za ta yi likitanci wato ga mata 'yan uwanta misali. Waɗannan duka abubuwa ne masu amfani ga al'umma. Idan muka kange matanmu da 'ya'yanmu cewa ba za su yi ba, ƙarshe dole muna buƙata ko dai mu kai matanmu wajen waɗanda ba musulmi ba, ko mu ɗauko waɗanda ba musulmi ba su zo su yi. Saboda haka hatta matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna fita su je bukatunsu, suna fita zuwa yaƙi, su ba da wato su yi likitanci, duk ya tabbata a sunna da tarihi. Don haka idan fitar da mace za ta yi fita ce mai amfani a bisa yarjejeniya tsakaninta da mijinta, sannan kuma wato babu a cakuɗa tsakaninta da maza a jinabiyai, sannan za ta fita da cikakkiyar sutura ta musulunci, ta kiyaye kanta da mutuncinta, to wannan fita ta halatta a musulunci. Amma idan wato kawai ballagaza ce, a duk wanda ya kwankwasa mata za ta amsa kira, ko kuma za ta fita ta gararan ba da yawo haka siɗiɗi haka saɗaɗa yawon ta zubar, to wannan haramun ne. Kuma duk wanda ya bar matarsa haka sakaka, to ya zamanto da youth su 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 sha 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 sako tumaki ballo jaki ga sorogo a baka bawo, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da youthi ba zai ji kanshin aljanna ba, ballantana ya shige ta. Sai kuma ita matar da ta ki kulle, wacce ta ki kulle ta fanɗare ta zama nashi za kenan, mai bijirewa umarnin mijinta. Ita kuma wannan tana cikin fushin Ubangiji. Duk matar da take cikin fushin mijinta, in dai bisa haƙƙinsa ne ko bisa haƙƙin shari'a, to babu shakka tana cikin fushin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma ba za ta ga mai kyau ba, la a duniya wala a lahira, in bata tuba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk matar da wato ta bi ubangijinta, ta kiyaye sallolinta, ta yi azuminta, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi biyayya ga mijinta, za ta shiga aljanna ba tare da matsala ba. Sai kuma tambayar ta ƙarshe da take magana akan bashin 100,000, idan aka dawo mata da wannan bashi za ta fidda zakka? Sai ta auna tukunna, shin 100,000 ta kai nisabi, ta kai mizanin da za a fitar ma da zakka ko bata kai ba? In bata kai ba, ba zakka a kai. In kuma ta kai zakka, sai ta hada da sauran abin da ta mallaka gaba ɗaya, sai ta fitar musu da zakka. Wannan dai shine bayanin da malamai suka yi a taƙaice, cewa idan mutum zai fidda zakka sai ya hada da kuɗin da yake da su a cash da kuma wanda yake bi bashi, musamman bashin da yake da cikakken zato da fatan za a biya, rayayyen bashi kenan. Bashin da bashi da yaƙinin za a biya shi kenan ba zai sa shi a abin nan ba, sai dai in an biya sai ya sa shi ya auna mizani cewa ya kai a nisabi ko bai kai ba, ma'ana ya kai gwargwadon yadda za a fidda zakka ko bai kai ba. Ina fata an gane da waɗannan 'yan bayanai, kuma Da alama dai dole nan za mu takaita saboda lokaci. A madadin waɗanda suka hidima a kan wannan shiri har ya zo gare ku da kuma 'yan uwan da suka bugo waya suke tambaya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Allah kuma ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah cika mana da kyau da imani. Wallahu ta'ala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.